الناصر الهادي وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. محمد عبد الله غير مشبه به بشر من رام ذلك سبه، وهو صفة شبهته باسم فاعل وليس بشبه المصطفى غير عينه. محمد لم يعرفه غير إلهه يليق جميع الكون عنهم بقوله حق قدره ومقداره العظيم. Zan fara da abin da na faɗa a baya bara. An ce shehi ko dakta, Allah ya sani gabana faɗi yake. Ni ba shehi ba ne, alhamdulillah dai almajirin shehi ne radiyallahu anhu, kuma ba daktan ba ne, almajirinsu ne. Kuma shi Sheikh Maulana malaminmu ne, jagoranmu ne, mu ma muna iktibasi ne daga haskensu. Allah ya ƙara mana son sayyidul wujudi, su kuma Allah ya ƙara musu lafiya da tsawon kwana, ya ji kan magabata, ya shirya zuriya, alfarman sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Maulidi kayan da duka muke gani da ana yi a wata ɗaya ne, ‘yan kaɗan ya zama yana tazarci. In aka fara daga masu taryan wata, yawanci za a ga ana farawa daga Safar ne normally, yawanci sai a fara mukaddima da maulidin Shehu Tijjani radiyallahu anhu da na Sayyidina Rasulullahi a matsayin tariban wata, haka har a shiga Rabiul Awwal din a jera, ana zuwa Rabiul Ramadan sai a dakata, sai Allah ya kai mu sabuwar shekara. To amma wa tilkal ayyam nudawiluha, sai zama yanzu abin ya fi ƙarfi ya takaitu da wasu watanni ko wani wata, sai zama duka shekaran gaba ɗaya ne. Za a ije ne in Ramadana ya zo don a shiga wani maulidin daban shi ma. Wancan na keɓantattun bayin Allah ne, in Ramadana ya zo sai a haɗa amawa da khasawa su taru cikin maulidin Ƙur'ani. In ya wuce sai khasawa su koma zuwa ga asalinsu, maulidin wanda da ba din shi ba da ba a yi na wanda aka fito ba. Shine maulidin sayyidul wujudi din sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi namu, wanda wannan taruka duka za su rinka ƙara tabbatar maka dai da inna shani aka huwal abtar. Domin hadaran hadara ce wanda ya yi ta shi ke kiwon kayan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dan Allah ba ne, ba abokin tarayyan Allah ba ne, amma Allah bai da halitta irin shi. Kamar yadda yanzu shi ya faɗa mana, wannan tarurruka su ne abin da suka yi mana saura. Duk abubuwan da ake ce ma addini, to mafi yawa za ka ga an cire ma mutane ainihin lubbin addinin. An cire ƙwayan, an bar mutane da ɓawon. Sai zama bayan Allah, dama Allah ya taimake su sun gane addinin soyayya ne. Sai suka yi ƙoƙari suka ɗamfare ma soyayyan, sauran abin da ya baya kuma Allah ya yafe mana. Domin duk ayyukan biya ake yi da lada. Shi ko soyayya ita ta girbi lada, ta fi ƙarfin lada, ita ana baka wanda kake so ne. Almar'u ma'aman ahabba. Don haka sai suka nace cikin soyayyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma gashi yanzu mun zo lokacin da ya kamata a fara ma juna jaje. Abin da ya rage na soyayyan, wanda ba musulmi ba sun yi nasara da yawa akan musulmi ta hanyar yayyanke addinin da gutsutsura shi, sai zama soyayyan ya kai ma yanzu shi ma ana ƙoƙarin cire shi a zukatan masu shi. Da yawa duka mun san abubuwan da suke faruwa. Da mun taso iyayenmu, duk wanda ya taso yana tasowa a mai cikakken tauhidi ne na inna naha, wai kuma yanzu mu ne ake so a mayar da mu zuwa ga tauhidi. Duka yarantanmu ya haɗa abubuwa guda biyu ne, shine abin da muka karanta, abin da muka gada daga iyaye da kakanni, ko shine abin da aka samo daga sayyidul wujudi din sallallahu alaihi wasallam. Shine kaɗaita Allah da ba sayyidina Rasulullahi haƙƙin shi a matsayin shi na wakilin Allah. Domin kayan da Bahaushe ke cewa ne, Ba a raba hanta da jini. Ba yanda za a yi kai tauhidi ba tare da Sayyidina Rasulullahi ba, kuma ba yanda za a yi ka samu Sayyidina Rasulullahi ba tare da tauhidi ba. Dole wannan abin ka haɗa ka tafi da shi. Shi za ga ƙaramin yaron da bai san ya ake sallah ba, bai iya sallah ba, ya san tauhidi. Za ga abu ne idan ya tsinta a hanya kawai, bai ga wanda ya yarba, ya tsinta sai ya ce Allah ya bani, kuma ba Allah ya miƙo mashi ba, Allah ya bani, saboda tauhidin da ya tsotsa a nono ya gada a aikace, wanda kuma addini a aikace ya fi tasiri fiye da addini a karance, domin shi ne irin imanin sahabbai, irin aikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ba magana a ce farillan alola guda kaza, sunnonin alola, a'a, kawai sallu kama ra'aytumuni usalli, suka ce ra'ayna wa sallaina, mun gani mun yi yanda kake yi kawai. Khuzu anni manasikakum, mun ga yanda kai haka za mu yi. Don haka ba karantawa ne ba, ɗauka ne a aikace. To sai zama magabatanmu sun koyar da wannan har ya zama jinin jikin da yaron haife shi haka yake tasowa. Yana maka ba daidai ba, ka zo za ka bige shi, wanda yake fara kira shine Allah, don ya san shine mai kawo ɗauki. Yana jin ciwo ko ya samu damuwa, wanda yake fara kira shine Allah. Har wanda ba zakiru ba, in ya samu matsala zakiru yake komawa. Sai ka na Allah na, wayyo Allah na. Yin zikiri dole. Wannan ba tauhidin da ya wuce wannan. Ka san shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Ka san shi ke cutarwa, shi ke amfanarwa. Ba tauhidin da ya wuce wannan. To dama kai ka taso da la ilaha illallah ka. Wajen Sayyidina Rasulullahi kam, abinda muka samu daga magabata, in an faɗi sunan ma zaka samu magabatanmu har yanzu, zaka samu wasu ana faɗin sunan zaka ga an shafa ƙirji, wasu ma sai sun shafa fuska su shafa ƙirji, saboda duk alkhairin da Allah ya tara ma ɗan adam ya tara shi tsakanin ƙirji da fuska ne. Domin duk matattaran alkhairi ƙirji ne, guri mafi daraja da tsada fuska ne. Saboda haka in an faɗi sunan ma sai ga yawanci sai a shafa fuska, a shafa ƙirji, saboda wai an faɗi wani suna na daban, ko ban faɗa ba Allah ka haɗa ni da shi, sallallahu alaihi wasallam. Da an faɗi sunan zaka ji an ce sallallahu alaihi wasallam. Wani bawan Allah yana tattaunawa da wani masu da'awan cewa su ne ahlus sunna, ya ce a'a, ce ku fa makiya annabi ne. Yace ai ba masoya annabi irin su, saboda su ne ahlus sunnati. Yace to bari ka gani in nuna maka su waye ahlus sunna masu son annabi na gaskiya, mu je ka gani. Aka samo yara guda biyu, ɗaya nasu ɗaya namu. Da aka zo gaban su aka ce Muhammadun, sai namun ya saurace sallallahu alaihi wasallam, nasun kuma yana kallon mutane kawai. Ce abu ne a fili, waye aka koya ma su san wane ne shi? Wannan yasa za ka ga mu tun mutum na yaro ya mu ya mu ma za a ce ban don Allah, in ka bayar sai a ce saura na annabi, saboda shi na daban ne. Kana ba da na annabi ma sai a ce saura na bintu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Meye wannan? An narke maka hadisi ne a aikace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa addibu auladakum ala talasi khisalin, sai ya ce hubbi nabiyikum, shine na farko. Don haka in dai ka ba da na mahalicci, to ka ba da na fiyayyen halitta. In ka ba da na fiyayyen halitta, to ai a hadisin ya faɗa mana wa hubbi ahli baitihi, saboda haka ka ba da na ahlul baiti wanda ta wakilce su kuma Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha. Wannan duka haka muka taso da wannan addini tatacce, gyararre, lafiyayye. Shi yasa zaka ga kowa ya san darajar kowa, kowa ya san mutuncin kowa, kuma ana zaune lafiya. To amma tun da aka samu masu tauhidin zamani suka shigo cikin al'umman Sayyiduna Rasulullahi, sai zama ko duk abubuwan ya lalace. Abin takaici, har masu tauhidin gaskiyan ma sai zama wasu abubuwan suna shafan mu, saboda mani jalasa janasa. Za ka samu da yawa wani yana tare da bayan Allah, amma yau da kullum ya kai ma in za a ce don Allah don annabi, sai a ce don Allah don sa annabi.
Tasirantuwa da masu cewa wai ba a haɗa Allah da annabi. Ya ce wai ba za ka ce dan Allah dan annabi, in ka ce haka ka yi shirka, za ka sai dai ka ce dan Allah dan son annabi. An mai da mutum dabba, shi ma ya ɗauki kanshi a dabba. Ba lalacewa, ba lalacewa irin a ce mutum yana zaune da ran shi, da lafiyan shi, da hankalin shi, da asalin shi, ya zo mahaukaci ne ke mishi shiftar rayuwa. Ya zamo wanda bai da asali shi ke koya mai ya ya kamata ya rayu. Babu dalili. Mun tabbatar magabatanmu sun rayu rayuwa mai kyau, wanda ya halarci mutuwan da yawansu ya ga irin mutuwan da suke yi. Amma abin takaici, har wanda suke tare da bayan Allah yanzu abin ya yi mana tasiri, sai ka ji mutum shi ma wai ba zai iya cewa don Allah don annabi ba, don wai yana gudun ya ba daidai ba. Ai maganan karaba Allah da annabi cikin buƙata, wannan wasa ne. Shi ba wannan annabin namu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yanzu na karanta, shehu yana faɗa mana akan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi. Ba wani wanda ya san shi in ba ubangijin shi ba. Don haka ba wanda zai iya magana cikin abin da bai sani ba. Abin da baka san shi ba, ka bar shi a baka san shi ba kawai. Don haka sayyidina Rasulullah ba wanda ya san shi, balle har a zuwa ce ma kar ka kai shi inda bai kai ba. Inda ya fara ma fa baka gani ba balle ka sani. To me ya haɗa ka da inda kuma bai kai din ba? Annabi fa, yadda bayan Allah suke cewa, Allah ya bashi wani irin ƙarfi wanda a cikin kaunu gaba ɗaya ya khussu man sha'a bima sha'a min al-ahkami. Allah shine mai hukunci, shi ke saukar da doka, amma ya ba annabi ƙarfin da in ya ga dama abin da aka ɗora na dokan ma sai ya sauke maka. Kuma ta sauku. Duka mun sani mata idan mijinsu ya rasu suna takaba. Takaban nan kuma suna wata 4 da kwana 10 ko? Shi ne abin da aka ɗora musu, arba'ata ashhurin wa ashra. Doka ne haka aka ɗora musu. Akwai matar da ta zo ta roƙi annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa ya ba da dama ‘yarta mijinta ya rasu tana da lalura a ido ta rinƙa sa tozali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata cewa ashe da ba shekara kuke yi ba. Mana sai da yanzu Allah ya sa muku doka na wata 4 da kwana 10, an muku sauƙi, maimakon wata 12 an ce wata 4 da kwana 10, an ba ku irin wannan gatan, ki zo kina neman mata wani sauƙi. Lalura ne fa take da shi. Sai da ta matsa ne ya ba ta daman ta rinƙa sawa da daddare a share da rana da safe. Amma da ya nishaɗu ya ga dama. Asma'u bintu Umais, Allah ya ƙara mata yarda, da mijinta ya rasu, abin da annabi ya gaya mata shine taslufi talatan sun masna'i ma shi'iti. Ki zauna irin zaman masu takaba na kwana 3, kwana 3, daga nan ki abin da kika ga dama. Zaka ce wannan daidai yake da sauran halitta? Zaka ce tauhidi shine a raba shi da wanda ya yi shi? Ai dama in an haɗa ɗin, kai ne kake haɗawa ka mai da abu ɗaya. Kai ne kake lissafin ahalul kitabi, 1 times 1, 1 plus 1 a ce 1, 1 plus 1 a ce 1. Lissafin ahalul kitabi kai kake wannan lissafin. Ai su bayan Allah, in ana maganan Allah wahadahu la sharika lahu lam yalid wa lam yulad. Amma in za a yi maganan halitta, to sayyidina Rasulullahi shi ma wahdahu la sharika lahu ne a cikin halittar Allah sallallahu alaihi wasallam. Shaida biyu ne ake samu, mutum biyu ke ba da shaida. Amma da Huzaima yayi abin da ya burge sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yayi ciniki ɗin nan da wani balarabin ƙauye ko ana tafiya, balarabe ya ga zai samu kuɗin da yana tunanin kila ya fi abin da ya siyar ma annabi. Ana hanya ne fa za a yi amshi kuɗi. Kawai yana kallon a hanya wasu za su siya, ya siya fiye da yadda aka siya. Don haka ya ce ma annabi, in fa ba za ka bayar da kuɗin ba, zan siya, zan siyar ma wani. Annabi ya ce, ba mun gama ciniki ba? Ya ce, da wa muka gama ciniki? Ina shaida? Huzaima na zuwa ya ce, gani ni ne shaida.
Kai ne shaida? Ya ce ni ne shaida. Ya ce to shikenan mu je. Aka je aka ɗauki kuɗi aka bashi. Bayan balaraben kawai ya tafi, annabi ya ce Huzaifa, ya aka yi ka zama shaida ba a yi ciniki a gaban ka ba? Ya ce haba ya Rasulullahi, in yarda da abin da kake faɗa mana daga Rabbul Izzati, sannan in kasa shaidan kakan wannan balaraben ƙauyen? Annabi ya ce na mai da shaidan ka shaidan mutum biyu kai ɗaya. Ya isa in ya ga dama ya haka, ko ba wanda ya isa ya tashi dokan, domin shi wakilin mai duka ne, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi wannan daman. Lokacin da aka sa doka na hana kuka na mutuwa, aka haramta ma al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa an samu Larabawa suna da wannan al'adan na in an mutuwa a rinka yaga aljihu, a yaga tufa, a yi kururuwa, a yi ihu, har ya zama ma gata ne in ka mutu a yi maka haka. Wanda har kaman kamfani Larabawa suke da shi ma, za ka samu na bawakat. Su sana'ansu yanda yanzu ana sha'ani 'yan duniya sukan je su ɗauko mai asharalle, to su ma hakan an ma mutuwa za ka ɗauko bawakat ɗin nan. Suna tafiya suna firar su, sun zo kusa da gidanka, ƙofar gida kawai sai a fara sa kuka. An shiga a canza wannan kalan kukan, zabiya ta canza wancan kalan kukan, a shiga iya kuɗinka iya shagalinka, yanda ka biya haka za a cashe maka kukan. Haka suke yi. Kuma har biki ake ma juna. In an maka rasuwa kana lura, kamar yadda in ka yi sha'ani kana lura da wadawa suka bayar a gode in nasu ya zo inda hali in mai yi musu, to su ma ana lura da wadawa ta zo ta taya ni kukan mutuwa. Ummu Atiyya, Allah ya ƙara mata yarda, da aka saukar da wannan ta zo ta ce ya Rasulullah, Allah ya sa mu mu maka biyayya cikin duk abin da ka sa mu, ya gaya mana kuma kar mu saba maka. To gashi an hana wannan kuka din na mutuwa da kururuwa, ni kuma akwai wa'inda suka yi min kafin zuwan musulunci, na yi alkawarin in an musu mutuwa zan rama musu. To yau gashi an sa dokan hanawa, yaya kenan? Annabi ya ce ki rama musu. An hana ita, yanzu an ba ta daman ta rama musu biki. Ya isa ya yi haka, sallallahu alaihi wasallam. Don haka wani tauhidi ne zai sa ka ce wai wani a'a ana tsarkake Allah ne, bari a raba shi da annabi? Wannan tauhidi ne na fita cikin tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadaran shi hadara ne wanda ba ta wasa, ba a wasa da ita. Idan ka ce kana ƙoƙarin za ka raba shi da Ubangiji, to kana ƙoƙarin ka ce ka bar addinin da Ubangiji ya aiko shi da shi. Shi duk musulmi dama aƙidan shi annabi ba Allah ba ne, annabi ba ɗan Allah ba ne, ba abokin tarayyan Allah ba ne. Amma ka sani Allahn da kanshi sai da ya faɗa ma Ahlul kitabi masu ce ma Isa ɗan Allah, Allah ya ce annabi ka gaya musu qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. To wannan ba wani mai tafsirin da zai kwana a nan gurin. Magana ne a fili. Ka gaya musu ya Rasulallahi, Allah ba zai yi ya ɗa ba, amma da zai yi ɗa to ka gaya musu kai ne fa ka fara bauta mun. Me ake nufi? Duk mai hankali ya san me ake nufi saƙon. Da zai ɗa da kai ne ya Rasulallahi. To amma lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Me ake so a gaya maka? In kana maganan sauran bayi kar ka sa shi a lissafi. Kar ka sa shi a lissafi. Shi kam cire shi ka ije shi kujeran shi ɗaya. Allah rabbul alamina, to a halittar Allah sayyiduna Rasulullahi sayyidul alamin. Kuma haka yake a halittar, bai da wani abokin haɗi. A komai Allah ware shi ke bambanta shi ke da halitta. Shi yasa za ka ga hatta a abubuwan shari'a ɗin ma, mu in ana son abu aka ce ga yanda za mu yi, to shi ƙara mashi ake yi. Mu idan ana mana wani abu da za mu ci gajiyar shi, ninninka mashi ake yi. Misali, ka ɗauki sallah, ba wani ibada bayan la ilaha illallah da ya fi sallah, ita ce a'azamul ibadat. Amma da aka tashi samu, me aka sa mana? Ce mana aka yi fa raka'o'i 17 ne aka wajabta mana kullum.
Raka'a 17 su ne wajibi a kanmu, wanda ya ga dama ya ƙara gwargwadon abin da zai iya. Amma raka'a 17 su ne dole a kanmu. Azahar huɗu, la'asar huɗu, takwas. In ka haɗa da magriba guda uku ya baka 11, in ka ɗauko isha'i ka haɗa ya baka 15, sai subahi biyu, sun zama 17. Su ne da dole a kanmu. Amma shi kam a'a, yanzu kai in ka ga dama kai sallan isha'i, in ka kwanta sai an ce as-salatu khairun minan nawmi ka tashi, ba mai ce maka kayi laifi don me. Amma shi ce mishi aka yi wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka, ƙara mishi aka yi. Shine malamai suka bibiya suka ga kullum ɗin duniya tsakanin dare da rana annabi raka'a 50 yake yi dole ba fashi. Kai inda zai kai ma wani uzuri ya hana shi samun yin wani raka'a daga ciki, kamar yadda wata rana ya baki bai samu yin nafilan bayan azahar ba, sai da ya sallami bakin tare da ya hana sallah bayan la'asar, sai ya shiga gida, iyali suka ga yana sallah bayan da asar na nafila. Sai ya Rasulullahi, ba ka hana sallah wannan lokacin ba? Yace ai sallan da nake yi ne bakin nan kula da su yasa ban samu daman yi ba, shine yanzu nake yi. Saboda menene? Saboda shi dole ne a kan shi. Shine irin abin da Busiri ke cewa falam usalli siwa fardin walam asumi, ma'ana na filfilin ma sun zama farillai, duk da yake shi dama sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba wani nafila a kan shi, nafilan farillai ne kawai na salloli. Me yasa haka? Saboda son da Allah ke mashi ba zai daidaita shi da mu ba. In mu an ba mu 17, shi an ba shi 50 ne, sallallahu alaihi wasallam. Haka ka dawo ka ɗauki rashin lafiya, wanda rashin lafiya abu ne da ke sa a rinka rubuta maka lada na zunubi, kankare lada ake rubuta maka kuma kafara ne gare ka. Amma har rashin lafiya, sai ibn Rasulullah ya tashi rashin lafiya, ninka mashi ciwon da ake sama mutum ɗaya a cikin mu ake yi. Shi yasa sai da Aisha, Allah ya kara mata yarda, take cewa ya Rasulullahi, ciwo da ake sa maka ina ganin yana zafi. Annabi ya ce ai ni ana yanda ake sa ma ɗayan ku ciwo, ni ninka mun ake yi. Aisha ta ce saboda a ninka maka lada ne ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan annabin wani tauhidi ne zaka ce wai za ka yi tauhidin raba shi da ubangijin shi? A'a, ka dai rabu da ubangijin shi kai, amma shi kam yana tare da ubangijin shi, kamar yadda yake faɗa mana a hadisi muttafaqun alaihi: lastu ka hay'atikum innama abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Ni ba irin ku ba ne, nike kwana nike gurin ubangiji na. Shine abin da shi ke faɗa, ya bitu yunaji rabbahu wa naharahu yu'ashiru. Ya kwana gurin ubangiji, da rana ya mu'amala da bayin ubangiji, saboda shi ne wakilin ubangiji a cikin halittar shi. To haka wannan annabi, wallahi muna neman taimakon shi a duniya, muna neman taimakon shi a lahira, muna neman taimakon shi a kowane yanayi, sallallahu alaihi wasallam. Domin duka abin da ake samu ana samu ne ta hanyar shi. Ba asara, ba lalacewa da taɓewa da ya wuce mutum ya rasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa har wa'inda za su zama ‘yan wuta sai sun yi da na sani, sun yi nadama dangane da sayyidina Rasulullahi, sai sun faɗi ya laitana a Allah wa da rasul.
Allah.
Sai sun yi da na sanin cewa ina ma da a ce sun bi Allah, ina ma da a ce sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan annabi, duk yadda kake tunanin yaya yake, ba za ka iya gane yaya yake ba. Duk yadda kake tunanin matsayin shi, ba za ka iya gane matsayin shi ba. Shi dai ka bar shi a yanda ubangijin shi ya ijiye shi kawai, ka bar shi a yanda yake shi kawai, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake faɗa mana: idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi fa qul fihi ma qad shi'ta la tahtashi al-idra. In dai ka ce mishi Abdullahi, ka ce mishi sayyidu khalqillahi, to duk abin da za ka faɗa kar ka yi tsoron wuce iyaka, ba kama fara ba balle ka ga iyakan, balle ka wuce ta. Haka wannan annabi namu lallai ya wajaba mu yi iyayi. Dalilin wannan shimfiɗan shine don mu da muka samu kanmu a irin wannan layi, Akwai amana mai girma a kanmu, shine in har ka tsira, to ya wajaba ka tseratar. Wannan shine aikin hankali, shine sanin ya kamata. In dai ka tsira, to ka tseratar. Ko ba komai, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana: "Ku anfusakum wa ahlikum nara." Don haka zamani ya zo na dole dole, ko baka yi niyya ba ko baka so, to ka tsaya ka mai da 'ya'yanka da iyalanka abokanka. Da iyayenmu na ɗan baya za ka ga ba su da lokacin tsayawa kan 'ya'yansu wajen zama da su da fira da su da tattaunawa da su da jin yaya suke da jansu a jiki, saboda wasu sun wadatar da su akan yin haka. A matsayinka na uba, ba sai ka ja ba, ƙaninka zai ja maka. A matsayinka na uba, ba sai ka ja ba, maƙwabcinka ma sai ya ja maka. Domin lokacin ana rayuwa ne shegiyas bata shigo mana ba, ɗa na kowa ne kawai. Don haka kowa na kula da ɗan kowa, kowa na tsaye akan ɗan kowa. To amma tun da wannan annoban ta shigo na musibar sace imani da raba mutane da imani, to ya wajaba alaikum anfusakum. Kowa ya tsaya da gaske, ya koma ya bitan wancan rayuwar mai tsada, ya ta gudana, don ya dawo ya aikata ta aikace cikin iyalin shi. Muna buƙatan mu zauna da matayenmu iyayen da za mu yi gwargwado ta hanyar kallon ya mai gidan ya zauna da iyalan shi. Haka zan indilaki ta wannan fuskan, lura da cewa kuma akwai mata a gurin, za mu kalli ɓarayin mata ɗin, mu kalli ɓangaren maza. A matsayin namiji wanda da yawa za ka same mu ko ba mu je makaranta ba, mun haddace "Arrijalu qawwamuna 'alan nisa'i". Da yawa wannan ba haddan zalunci ne. Mai gida ya haddace wannan, amma bai haddace "Walahunna mithlul lazi alaihinna bil ma'ruf" ba. Da yawa mazaje za ka ga ba mu san wannan, wancan ayan ba mu kalle ta ba, amma wannan mun riƙe ta. Da an tashi ga sai a ce "Arrijalu qawwamuna 'alan nisa'i". In ka ce ko me ya kalla, yawanci za a yi ƙoƙari sai a nuna wai maza sun fi mata ne. Wannan ayan, wannan kalman da "Arrijalu qawwamuna 'alan nisa'i" bata nuna maza sun fi mata ba. In ma za ka yi maganan fifiko, to sai ka matsa gaba, "Walin rijali alaihin na daraja." Kuma shi ma wannan ɗin saboda ma an faku ne, bi ma an faku, sai ka koma. To amma mazaje tabbas su ne Allah ya ba jagoranci, ya ba kula da gida, saboda shi namiji aqlani ne. Aka ba shi jagorancin gida. Ƙila da su aka ba jagorancin gida, to ta iya yiwuwa matanka tana tsananin son ka, in ka ɓata mata rai ta ce na sake ka saki uku, kuma an jima ka ganta tana kuka, wallahi ba da niyya na yi ba. To amma da yake kai ka fita gentility, za abu zai faru na ɓacin rai ka nuna ma baka damu ba, abu zai faru ka shanye da kaza da kaza. To wannan ya ba da dama ka zama kai ne ƙawwam, ma'ana mai tsayuwa akan al'amarin gidan shi. Don haka kana buƙatar kallon ya mai gidan ya zauna da iyalan shi. Maulanmu Shehul Islami radiyallahu anhu yana dunkula mana abubuwa da yawa cikin baiti ɗaya a cikin ainiya, yana cewa: "Wa yakhdumu lil ahlina yakhsibuna alahum wa yaqda'u lahman wa huwa lithawbi yarqa'u." Abinda Shehu ke dunkula maka kawai, annabi a gidan shi shi ne taya iyalai hidima ne a gidan. Duk yanda namiji ya kai ga namiji, duk yanda matsayin mai gida ya kai a mai gida, kana jin kai shehi ne, a'a basarake ne, a'a ɗan siyasa ne, a'a ɗan kasuwa ne, a'a wane ne, duk abin da kake takama da shi, mai gidanmu mai gidan masu wa'annan.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Shi dai kan Allah bai wani halitta irin shi ba. Kayan shi ke cewa: "Wa akramahul maula ajalla karamati wa khassasahu man lil khalaiqi yanfa'u." Sayyidina Rasulullahi shi ya ce Allah ya girmama shi mafi kololuwan girmamawa. A irin girmamawa da Allah ya ma annabi, to a haka za ka ga ba wani halitta ma da zai iya zama kusa da shi.
To amma sai Shehu ya ce wa khassasahu man lil khalaiqi yanfa'u, sai Allah yake banci annabi da abin da zai amfani halitta, saboda dama ya aiko shi ne wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Shi yasa da kanshi yake faɗa mai cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawli. Don haka muna buƙatar mai gida ya waiga ya ga yaya annabi ya rayu da iyalan shi. Shi kam annabi mai sauƙin hali ne, mai sauƙin mu'amala ne. In zai fita to ba a son fitan nashi, saboda an fi son a zauna da shi. Idan ya fita an ƙosa ya dawo don ana jin daɗin zama da shi. Mai gida ya kamata ya duba kanshi, shi ma haka ne a gidan shi? In ba haka ba to ba hanyar mai gida ba ne, ba hanyar sayyidina Rasulullahi da kake so ba ne. Ka dawo ka gyara. Idan ya zauna da su yakan ba su dama. Ka kalli fa matsayin da Allah ya bashi, ka kalli darajar shi da fifikon shi. Ya kai matsayin da fa in ka taɓa shi ba shi ke mai da martani ba, ba shi ke karewa ba, ubangijin shi ne ke wakiltar shi. Ka san a ƙasar nan namu Najeriya an yi ministan da ya taɓa zagin 'yan majalisa na tarayya, suka ce ba su yarda ba sai ya zo ya gurfana dole a gabansu ya ba da haƙuri. Dole kawai suka buɗe wuta, shi kuma ya ce ba zai zo ba, su isa ba. Zagin su bai yi, kuma ya ce ba su isa ba. Ai ranar da shugaban ƙasa ya zo da kanshi ya ba su haƙuri a maimakon shi, me aka yi ta cewa wannan ministan ya isa minista, ya zama ministan ministoci. Shugaban ƙasa ne ya ba da haƙuri a maimakon shi. To yaya a ce Ubangiji ne ke magana da yawun shi? Taɓa shi ake yi fa, Ubangiji ya ba shi haƙuri ya ce fasbir sabaran jamila. Ubangijin shi ne ke haƙurƙurtar da shi. In kuma an zare kan sakali ne a kan shi, yakan ce ba ni guri barni da su, barni da su, da ni za a yi ya Rasulullah, ba da kai za a yi ba.
Sun kaɗe wallahi.
Amma da irin wannan matsayin sai ka gan shi a gida ya zauna da su, ana fira ana raha, har abin da bai da buƙata ma yana kallo suna yi ya ƙyale su, tunda dai abin ba haramun ba ne a gaban shi fa. Ran sallah matan shi suna zaune kawai, bayi na can suna ɗan kiɗe-kiɗe ana abubuwa a cikin gidan mai gida sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana zaune ya ƙyale su. Abubakar ya shigo ba su bari ba, Umar na shigowa suka kauce. Kaga sun ji tsoron Umar, ba su ji tsoron sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umar na zai faɗa ya annabi ya ce da'ahum fa inna li kulli qaumin eid. Kyale su, ko wasu mutane suna da yanda suke farin cikin su da jin daɗin su, a ƙyale su su ma yau su shana. Idi ne. Shi bai da buƙata, amma ya san mata 'yan adifa ne, suna da buƙata, a bar su su yi. Mutanen Habasha da suka zo Madina, kiɗa fa suke suna murna yau ga su garin mai gida, suna jin daɗi. Annabi kai ka san bai buƙata ya kalli masu kiɗa, amma tun da Aisha tana so, shi ba ya kare ta, nan ɗin shi ba ta hau tana kallo nan kafaɗan shi.
Sallallahu alaihi
Da ta daɗe tana yi, ya ce hasbuki ya Aisha, ta ce la ta'ajal alayya ya Rasulullah.
La ilaha illallah.
Ta kalla ta kalla, ya ce Aisha ya isa haka. Ta ce ya Rasulullah karfa kai mun gaggawa, bari in ci gaba da kallo kawai. Yanzu wani mai gida ne zai haka? Zai ce za a raina shi ne? Haba anakallahu. Honorable, ai an gama raina ka. Tunda ta san ka a yanda Allah ya halicce ka, ai ta gama raina ka kuma. Ba maganan iko da isa ba ne, maganan zamantakewa ne, mawadda da rahma. Mawadda da rahma, don haka ana buƙatan a zauna da su.
Haka za ka ga ya zauna da su, a yi fira, a tattauna, a ɗebe ma juna kewa, har ka ga yana taya su hidiman girki. Annabi ne fa ka ga yana yayyanka nama. Annabi ne ka ga yana taya su hidindimin girki. Kila yanzu da za a ga wani honorable chairman ko kuma ga yallaɓai sarki yana yankan alayyaho, sai a wasu ma sai su ta inna lillahi. Ana fita a ce ai an asirce shi. An ga malami kuma a ce aka rawa kullum har da ku. Ku da ake ganin ba za a shanye kuma an shanye, wai an haɗa da wani malami an shanye malam. Ba haka ba ne. Rayuwan haka ake bukatanta. Ta ya su yake? Sai da tuna Aisha an tambaye ta ya annabi yake a cikin gida, ta ce hidiman iyali shi ke yi, amma fa da an ce Allahu Akbar ya gama ko ne. To amma yanzu mu kila inda za ta ce ma da Allah ka taya ni wanke wanke, wani ranar sai ta kwana bata yi bacci ba kila saboda zagi ko faɗa, wai ta raina shi ya taya ta wanke wanke. Ka taya ta. Kaga da 'yan addinin zamani masu tauhidin fita musulunci suka zo suna so su mallake mutane a baya, ai sun rinka cewa wai ma mata ba a ce su yi girki ba, ai abincin cewa aka yi ka ba su. Alhali wannan ba mai gida ne ke da responsibility din yin girki ba, matan gida ne, amma dai mai gida an so ya taya su hidima. Domin wannan abin fa shi ke sa soyayya, shi ke sa soyayya. Su ko ɓangaren matan su ma ana buƙatan su kalli yaya wa'incan matan suka rayu, matan annabi da matan sahabban annabi din.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Su kuma za ka samu suna iyayi wajen kiyaye ɓacin ran mai gida. Ka koma ka ɗauki Aisha ɗin radiyallahu anha, wanda an tambayi annabi wa ka fi so a mutane, ya ce ita. To wannan da ya fi son, amma za ka ga akan mata wani abu da ƙila bai mata ba, amma ba za ta nuna ba, tare da ta san fa ita aka fi so. Yanzu in mace ne tana tare da abokan zamanta da ake ce ma kishiyoyi, in ta fahimci ita aka fi so, to sauran sun shiga uku. Mai gida zai zama biro a hannunta. Amma ita ba haka suke rayuwa ba. Rayuwa ne na gaskiya da gaskiya, na ya za a yi a rayu tare a nan, a rayu tare a can. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da Sayyidatuna Aisha, ya ce mata, Aisha, idan ina mun samu matsala da ke fa ina ganewa. Ka kalli wannan magana, mata su kalli wannan magana. Idan mun samu matsala da ke fa ina ganewa. Me ke cikin wannan? Kaga ashe in an samu matsala tana iya yin ta wajen ɓoyewa kar a gane an samu matsalan kenan. Sai ta ce, ya Rasulullah, ya kake yi ka gane? Ya ce, idan muna zaune lafiya lau da ke, in za ki rantsuwa kina cewa wa rabbi Ibrahima, ai wa rabbi Muhammadi, na rantse da Allah ubangijin Annabi Muhammadu. Ka san annabi na so a haɗa shi da ubangijin shi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kamar yadda ubangijin da kanshi haka yake mashi don ya faranta mashi. Wa annahu lamma qama Abdullahi tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi subhanallazi asra bi abdihi, haka haka dai. Allah yana son kayan shi. Don haka in ya ta tashi rantsuwa sai ta ce na rantse da ubangijin Annabi Muhammadu. Amma idan akwai matsala sai ta ce wa rabbi Ibrahim, na rantse da ubangijin Annabi Ibrahim. To ga sayyidina Rasulullahi a rantse da wace magana Annabi Ibrahim, ana magana sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kaga wannan, ka kalli hanya me take koyar da mu, mata su yi ƙoƙari in suna da matsala da mai gida su san hanyar da za su bi wajen isar da saƙo ba tare da sun ma faɗa ba. Kaga ba faɗa ta yi ba, amma ta bi wani hanya da za ta isar da saƙonta a kaikaice. To amma mu mata yanzu da an mata da an yi sai ta hau kawai. Ita wallahi in ba a yi sa'a ba dama an hure mata kunni, wasu sun gaya mata wai in kika mai da miji uba za ki mutu marainiya. Don haka an ɓata mata ne za ta ce ni fa ba bauta na zo ba, ni ba baiwa ba ne. Wannan kalman da mata sun san haɗarin da ke cikin shi da ba su faɗi haka ba. Ba Bauta ta zo ba. To ta zo contract ne? Ta zo aikin kuɗi ne kwangila a biya ta? Ita ba baiwa ba ne. To menene ita? Ma'ana wannan fa ita ba baiwan Allah ba ne. Don in baiwan Allah ne, to Allah ya sa mata doka ta bi mijinta. Sai ta bi shi kawai. To amma an musu wannan huɗu ba na shaidan, ita ba baiwa ba ne. Don haka ba za ta ɗaga ƙafa ba, ba za ta raga mashi ba. Kaga yadda wa'incan matan suke mu'amala da mai gida. Ka kalla wannan a cikin gidan Sayyidina Rasulullahi. Ta iya cewa ai wannan gidan annabi ne, su mata na daban ne. To ki dawo gidan da ba na annabin ba, gidan sahabban annabi. Sayyidatuna Asma'u, babanta shine mai daraja ta ɗaya a cikin sahabban annabi, Sayyidina Abubakar, ko Allah ya ƙara musu yarda. Ba wai hidiman miji ba, a'a, dokin mijinta take fita ta yi mai ciyawa. Yanzu kila da za a ga matanka ta fita ciyawan doki, in ba a sa ba kila a gidansu ma sai a ce kai wani wahalar ce ta fa yake yi, wahala kawai take a tare da shi. Balle ita ma din za ta ce kai abinda za ku ci ma kila tana jira an baka ba da kuɗin nika ba ranar ba za a ci hatsi ba, ka dawo ka ga tsabayen da ka ije. To amma dokin miji fa take fita ta mai ciyawa, kuma guri mai nisa, ta samo ta zo ta ba doki. Wannan matan kana tunanin za ta tsaya jiran miji don ya bayar bai cika ba, tana jiran sai ya bada bashi, sai dai ta bashi bashi? Kalla, ba za ta yi haka ba. Ta taɓa dawowa a hanya ta haɗu da Sayyidina Rasulullahi, sai ya rage mata hanya, ta ce a'a. Da ta dawo, wai dalilin ƙin hawan shine ta san mijinta yana da kishi, don kar ta hau ya ji bai ji daɗi ba. Ya ce ke da annabi ne za a yi kishi? Ka kalli Sayyidatuna Fatima, Allah ya ƙara mata yarda, duk wata ‘ya a duniyan nan, kai har da lahiran ma, ba ‘ya irinta. Amma ita ne fa take niƙa hannunta ya fashe don abin da za su ci da mai gidanta. Amma yanzu in ka bada bai kai ba, ƙila a rarar na shekaran jiya da aka cire aka ije a ranta maka kuma sai ka biya. Wai kuɗinka ne an baka bashi kuma ka biya dole. In baka biya ba a ɗaga maka hankali, wa ya ce haka? Tsarin addini dole miji ne ya ciyar da ke, amma in yana da shi. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. In yana da yalwa ya bayar da yalwa, in ba da yalwa ya bayar mimma atahu Allah. Saboda la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Illa iyaka dai shi mai gidan ya sani idan yayi zalunci, ya je teburin mai shayi aka sa mai indomi da kwai, nan gida ya bar su da kuka, to ya sani lallai ya yi abin da shi ba zai so a yi ma 'yan shi ba, kuma bai kamata kai ma 'yar wasu abin da ya kama kake baka so a yi ma naka ba. Kuma wannan zalunci ne, amana ne ita Allah ya baka, dole ka yi ƙoƙari ka sauke amana. Don haka mata suna buƙatar su kalli wannan irin rayuwa da wa'incan magabata sabon sayyidina Rasulullahi suka yi. Sannan ka dawo ka kalli abin da ya shafi 'ya'ya, wanda da yawa yanzu kayan da muke gani, za a ga uba yanzu ƙila da gurin maulidin nan za a ce duk wanda ya zo, ba yaro ba babba, duk wanda ya zo za a ba shi 50,000. To idan uba zai fito sai ya tattaro duk 'ya'yan shi, saboda yana ganin da na wane da wane wane in an amsa an koma gida shi zai amsa. Amma za a zo taron Sayyidina Rasulullahi, shi ya taso tsigau shi kaɗai ya zo. Ai wannan bai bi tsarin ku an kusa kuma wa ahalikum nara ba. Ai za ka so ran da ka ganka a aljanna, ka ji ka ga ka a gaban Sayyidina Rasulullahi, ka ga duk zuri'anka tare da kai. To don me za ka je hadaran shi ba za ka kwaso su ba? Kana buƙatar ka zama tare da su. In mun koma wannan, za mu samu a aikace rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Za a ga guri za shi wannan ko a irin su arba'una hadis muna karantawa na hadisi Abdullahi ibn Abbas, yaro ne ƙarami amma annabi zai ɗauke shi ya ce zo ka raka ni, ko za a ga a hanya har ya rinka bashi karatu, ya gula inni u'allimuka kalimat ihfazillah yahfazka ihfazillah tajidhu tijahaka. Haka za ka ga yana koyar da shi karatu, wanda wannan yana cikin hadisan da masu ƙoƙarin raba masu tauhidi da tauhidi da suna cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah, saboda wai annabi ya gaya mashi wa izasta anta fasta'in billahi. Kawai shi kenan da ya ce wa izasta anta fasta'in billahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, shi kenan ba za a nemi taimakon kowa ba sai Allah. Haba anakan lahu. Ai ayan da ta ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, a cikin littafin ne za ka samu kuma wata awanu alal birri wat taqwa. A ciki za ka samu wasta'inu bis sabri was salam. A cikin kuma hadisin da ka samu wannan wa iza sta'anta, za ka samu kuma wallahu fi auni al-abd ma dama al-abdu fi auni ahihi. Duk a ciki za ka samu wannan. Za ka da abin da nake so in ce a ciki shi za ka samu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukan yara, bal hatta abin da ya shafi abinci zai ci. Wani lokaci zai ga ya samo yara ne za su ci abincin tare, amma kai yanzu mai gida yara su jira sai dai mun rage mu ba su. Su kuma yara Allah ya jarabce su da son baba, suna son su ci suɗin baba. Ai da baba ya ci da su da soyayya ya fi ƙarfi. Da yawa iyaye maza, a yi haƙuri da abin da zan faɗa, da yawa iyaye maza wallahi ‘ya'ya tsoron mu suke ji ba son mu suke yi ba. Son da kaga suna maka so ne na fitira na halittar da Allah ya musu kawai a matsayinka na uba. Amma soyayya yana da alaƙa da mu'amala ne. Yara ne ƙanana annabi zai tattaro su, zai ci abinci, ci abinci su zauna su ci tare. In za a fara ci, a ciki zai isar mutu su da saƙonni: ya gulam sammillaha wa kul bi yaminika thumma kul mimma yalika. Yaro kai bismillah, ka ci da dama kuma ka ci gabanka. Yaron da ake gaya ma wannan shi ne nan gaba za a ga yana gaya ma dubban mutane ga yanda ake cin abinci, haka annabi ya koya mana, dan mun ci da shi mun ga yanda yake yi. Amma yanzu mu ba za mu ci abinci da su ba, sai dai su jira wai in mun rage mu ba su. Ai ka ci da su ne zai baka dama kai musu tarbiyya ya ake cin abinci. Wani yaron mai haɗama ne sai koya mishi ba a haɗama. Yaro yana ci ya ɗauko na ya ɗauko na, annabi ya koya mai a'a ga yanda ake yi. To kai ma ci da yaran shi zai baka dama haka, kuma wannan ci taron zai rinka sa wani irin soyayya yana sarayani a cikin zukatansu. Wannan zamantakewan da mu'amalan shi ke haifar da haka. Wannan shi yasa kar kai mamaki kaga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yanzu mu da yawa za a ga iyaye namiji wai yarka ma har ta girma ta yi aure, ɗanka ya girma ya yi aure, ba za ka je gidan ɗanka ba, ba za ka je gidan yarka ba. Wani irin rayuwa ne haka? Annabi ko tafiya ya yi sallallahu alaihi wasallam, in ya dawo Madina gidan yashi yake fara wucewa ya ga yaya lafiyarta. Haka kurin ana zaune lafiya zai tashi ya je gidan yan shi ya ga yaya suke zamantakewa da mai gidanta. Kuma wannan wallahi in ka gwada kana yi a aikace, har kima yanka sai ta ƙara a gurin mijinta, saboda mijin ya san cewa mahaifin iyalina ya damu da yashi. Wani lokaci ka samu 'yan kuɗaɗenka, an yi girki na musamman, an dafa nama, an menene ko an soya, kawai ka ce a zuba a kwano a kai mata, a gaya mata ga ta ci ita da mijinta. Miji ya dawo ya gama sha Allah biya fita bai bari ba, ya dawo ya gani, ta ce baba ne ya aiko mana da shi. Ba ya aiko mun da shi ba, ya aiko mana da shi ni da kai. Wannan zai sa ya ji daɗi, ya san baba ya damu da su. Ka samu 'yan kuɗinka wani lokaci, ka taso da kanka ka zo gidan a zauna a gaisa. Ka ce to na samu wasu abubuwa ne, na ce to kai kuma gashi, ke ma ga naki. Kila shi a matsayin shi na mai gida Ka ce mai ga 5,000, ita kuma ke kuma ga 2,000, ke ma ta rage wani hidiman ko 1,000. Ya san wannan uban yarinyan yana mun so ba na wasa ba. Wani lokaci in ta tafka mai halin mata, ya tuna babanta kuma sai ya fasa yin wani hukuncin. Wannan shi zai baka dama kai ma san da baka da shi, in ka zo gidan ka zauna ka ce yunwa ne fa ta koro ni, baka da damuwa. Annabi yakan tashi ya je gidan Fatima radiyallahu anha, ya ce gidan fa yau kwana kaza ba mu dora tukunya ba, na zo ne inda abinci in ci. Ta ce ya Rasulullah, Allah mu ma tun lokaci kaza ba mu dora ba. Shikenan, ba komai, normal kawai a ci gaba da rayuwa. Amma kai yanzu kana jin kunyan ka je gidan yakka ka ci abinci, balle ma har ka ce wallahi fa yunwa ya kawo ni, kana jin ai kaskanci ne. To ya danganta ga wa ka ba yan naka ne, kuma ya danganta ga wani irin mu'amala kake da shi mijin yan naka ne. Amma in ka ba mai mutuncin da ya san mutunci, kana mu'amalan mutunci da shi, dan ka zo zai gama daraja ne, yau siriki na ya zo gidana ya ci abinci. Ya tabbatar in ka zo ka ji abincin an cire na maneji, to a matsayinka na uba na gari ya san za ka nuna ma yanka ki gode ma Allah, mijinki duk yanda za a yi a ci yana yi. Ba wanda zai ba da matsala ba ne ya ce irin abin da kuke ci kenan. Wannan irin rayuwan da irin zamantakewan shi zai ba da daman a zama ɗaya, shi zai ba da daman a yi soyayya tsakanin iyaye da 'ya'ya. In ɗa namiji ne ma yana zaune da matan shi, wata rana kawai ka je ka shiga a gaisa, ko bayi nan ka tambaye ta yaya mai gidan. Wannan Annabi Ibrahim ma alayhi salam ana karantar da mu a tarihin shi, ai ta irin haka ne ya gane ɗan shi bai kamata ya zauna da matan shi na farko ba. Zuwa yayi, Annabi Ismail baya nan, ya yi sallama, ita bata san mahaifin shi ba ne, tunda bata san Annabi Ibrahim din ba, tunda su suna Maka ne, su kuma suna can wajejen yankin Iraq. Kuma aka gaisa, yaya mai gidan naki? Ta ce ai ya tafi farauta nemo abin da za mu ci. Ta ce to yaya zamantakewan? Ta ce zaman haƙuri dai kawai muke yi wallahi. Kaga irin matan zamani kenan, zaman haƙuri kawai ake yi. To kada a yi haƙurin ma, sai a ɗauki mataki. Ya ce to zaman haƙuri ake yi? Ta ce. Ya ce to idan ya dawo ki gaya mishi ya canza frame na ɗakin shi, na ƙofan shi, frame ɗin ƙofan shi to ya canza. Yana tafi, yana dawowa ko ya ji sainin ƙamshi na mahaifin shi. Ya ce mun yi baƙo ne? Ta ce eh, wani dattijo ya zo, amma ya ce yana gaishe ka, kuma a gaya ma ka canza wannan frame na ƙofan ka. Ya ce oh, ai dattijon nan babana ne, yana nufin ya rabu da ke ne. Kuma ya sake ta kawai. Ya sake kuma wani auren. Bayan wani lokaci Annabi Ibrahim ya sake zuwa. Yana zuwa aka yi sa'a irin wannan lokacin shi ma ya tafi nema. Da ya sallama, matan ta fito ta amsa mai sallama. Ya ce mai gidan baya nan? Ta ce a bismillah mana, ai ga shimfiɗa aka shimfiɗa. Ya ce a mai gidan nan? Ta ce ai ka zauna mana, ga ruwa ka sha. Ta ga dattijo. Zauna, ga ruwa ka sha. A kawo mai ruwa ya sha. Ce a mai gidan? Ta ce wallahi ya fita nemo mana abin da za mu ci. Ya ce to yaya zamantakewan ku? Ta ce wallahi alhamdulillah, muna zaune cikin godiyan Allah. Allah ya rufa mana asiri, mun gode, muna cikin nema da jin daɗi. Ya ce to ni dai zan tafi, amma in ya dawo ki ce mai lalle ya riƙe frame na ɗaki kofan shi. Ya dawa ya ce yaya? Cewa wani dattijo ya zo, mutumin kirki, bawan Allah. Haka fa ba wani mu'amala ba, amma taya ba. Kaga wannan me ake gaya wa mata? Ki zama mai yabo, mai godiya. Ba kullum wallahi ni haƙuri kawai nike yi, na gaji, ni ba zama haƙuri nike yi da kai. To ki je gidan ku ki zaman da ba na haƙuri ba a gani. Duk lalacewan gidan miji ya fi gidan uba.
Gaske.
Wallahi duk gatanki a gidan, rashin gatanki a gidan miji ya fi gatanki a gidan uba. Don akwai abubuwan da ba za ki samu a gidan ubanki ba ko da shugaban ƙasa ne, sai a gidan mijinki. Haka Ta gaya mai saƙo, ya ce wannan dattijon da kika ga ya zo babana ne, kuma yana nufi in riƙe ki ne in ci gaba da zama da ki. Aka zauna zamantakewa na masha Allah din. Don haka wannan yana buƙatar iyaye su rinƙa shiga. Wannan shine abin da ya faru da Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya ƙara mashi yarda. Mahaifin shi ne fa ya je ya tambayi matan shi, yaya zamantakewan ki da mijinki? A ga ɗan shi ne. Ta ce wallahi mijina mutumin kirki ne na Allah. Da daddare kan in ya fara sallah na filfili sai an ce as-salatu khairun minan nawm. Da rana kuma azumi yake yi. Bai ma san shi fidan shi ba. Ka kalli hikima wajen isar da sako. Amarya ce, bai taɓa kusantanta ba, ba ruwan shi da ita kawai. Amma bata kai ƙara gidan iyaye ba, baban miji ya tambaya bata kai ƙara ba, kuma ta yi duk yadda za ta yi ta yabe shi, ta ce amma dai bai san shi fidan shi ba. Ya gane saƙon. Haka cikin hikima, ba ta da hankali ba. Kawai ke ba za ki yadda ba, ni ba zan ɗauka ba. A'a, ba za ki ɗauka ba, za ki ɗauki abubuwan da ba su kai wannan ba. In wannan bai miki ba to za ki ɗauki goman wannan. Don haka mata suna buƙatar taka tsantsan ƙwarai cikin mu'amala. Ko ba komai dai mace ta sani gidan mijinta aljannanta ne. Daga dama ta gyara, daga dama ta ƙona ma kanta da kanta. Don haka wannan kayan da nake faɗa, mu'amalan mai gida da 'ya'yan shi ɗin da bibiyar rayuwarsu da zuwa ga san halin da suke ciki, shi ke haifar da tsantsa soyayyan da za ka ga ba a son rabuwa da juna. Shi yasa kullum ina yawan faɗa, sai da tuna Fatima, Allah ya ƙara mata yarda. Kaga tun da Sayyidul Wujudi ya intiƙali ila rafiqil a'la, bata sake murmushi ba har ta koma ga Allah. Damuwa. Kana ganin damuwan wani abu ne? A'a, damuwan na wani abu ne, wani abu shine rasa mahaifinta. Wata 6 ta ƙara bayan wafatin shi sallallahu alaihi wasallam, amma har ta koma ga Allah ba ta yi murmushi ba, saboda baƙin cikin ta rasa masoyinta. Ba shi yasa yanzu rasa irin wayannan ainihin soyayyan shi ke sa wani lokaci ka gama wani ɗan ya ƙosa mai gidan ya kauce. Wai wani yaro an zo ana kuka baban shi ya rasu. Ya ce menene? Aka ce babanka ya mutu ne. Ya ce ya tafi ba zai sake dawowa ba kenan? Aka ce ya tafi ba za ka sake ganin shi ba a ya ce Allah na gode maka. Yaro ƙarami ba. Me yasa? Saboda ya san baba da zagi da duka. Zagi da duka. Don haka baba ya mutu ya ji daɗi yana murna. Yanzu ba mai zagin shi ba mai dukan shi. Don haka iyaye na buƙatar mu koma mu karanta wancan rayuwar, mu aikata wancan rayuwar. Shine yasa Allah da kanshi yake faɗa mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kaga wanda ma za su yi uswa hasana din sai da aka faɗa su wane ne, wanda ya zama yana ƙaunan Allah, yana ƙaunan ya haɗu da Allah lafiya lau, kuma yana so ya je lahira ba tare da matsala ba. To wannan yana buƙatar mu koma zuwa ga koyi da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan rayuwa da muke ciki na yau muna buƙatar komawa zuwa ga kwaikwayo yaya magabatanmu suka rayu. Magabata kuma babu kaman wanda shine dama Allah ya ce ai koyi da shi. Shi kam komai nashi mai kyau ne sallallahu alaihi wasallam. Ta yiwu in da in wani ne ba annabi ba, dama wanda ba annabi ba zai iya yin kuskure. Kani shi ke faɗa mana radiyallahu anhu, lahu ismatun wal ghayru yakhta'u taratan wa dawran yusibu ma ladayhi yaqin. Amma shi kam annabi ba kuskure a tare da shi, komai nashi daidai ne. Don haka muna buƙatar mu koma zuwa ga mu kwaikwayi rayuwan shi don mu koma ga Allah lafiya lau. Abu mai haɗari shine ka samu matsala da sayyidul wujudi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wallahi in ka samu matsala da shi, to maganan wani gyara babu. Babu. In dai ka samu matsala da shi, ka tafi lahira da wannan matsalan, to an gama. To kuma irin rayuwarmu na yau, zamanin da muke ciki, zamani ne da ana nuna maka annabi kaman ba kowa bane kawai. Mutum ne irin ka, An aiko shi ya isar da sako ya koma ga Allah. Kawai abin da ake neman ka da shi, ka yi aiki da abin da ya koyar da kai kawai. Alhali shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ana neman mu da koyi da shi ne kadai ba. A'a, ana neman mu cikin haƙƙin shi da abu biyu ne. Shi ne mu so shi, mu bi shi. Kuma duk sanda aka samu biyayya ba wannan soyayya, to zai zama exercise ne ake yi kawai. An zo an yi sallah an motsa jini, alhamdulillah, za a samu ƙarin lafiya. Dan shi jiki ko yaya aka ɗan motsa shi, jini yana ƙara kaiwa da komowa. Amilatun nasiba ne. To aka san shi shine abin da Allah ya wajabta mana, wanda dole a same shi a tare da mu, kuma sannan tare da biyayya. Wannan son so wanda yake da duk ma'anan so. Domin an samu so da duk ma'anan so, to zai zama akwai ganin girma, akwai kimantawa, akwai mutuntawa, akwai kambabawa, wanda shine za su haɗu wa'innan kayan da Allah ke faɗa mana: litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. In aka samu wa'innan din, su ne za su haifar da abin da ake ce ma biyayya din, sai zama biyayyan ya zama da ma'anan biyayya. In ya zama an samu wannan, to sai su ce bayan Allah suka ce to ka ce alhamdulillahi fa'ish marihan ma dumta tadri Muhammadan. Shi ce in ka samu soyayyan nan, ka samu wannan biyayyan ga sayyidina Rasulullahi, to kai takama ka ɗaga hanci matuƙar ka san wane ne shi. Don haka irin rayuwar da muke ciki na irin wannan zamanin da yanzu nan za a haɗa ma kaza da kaza a nuna maka wai ai ana so ka bi addinin daidai ne, to wallahi Annabi shine addinin, addinin shine Annabi. Duk sanda ka ce za ka raba Annabi da addini, to ka rabu da addini ne. Duk sanda ka ce za ka raba addini da Annabi, ka rabu da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shine addini, addini shine shi, shine tauhidi, tauhidi shine shi. Shi yasa in kana karanta Qur'ani, in ka zo ayoyi da yawa ga sunan ba iyaka cike da Alƙur'ani, wani abun kai kanka mai son Annabi in ka zo fassarawa sai ka jinjina ma abin, ka rasa ya za ka yi ka ce wani abu a ciki. Duka annabawa Allah na mu'amala da su a matsayin 'yan saƙon shi ne, su isar da saƙo kawai. Su isar, wanda ya amsa ya amsa, wanda bai amsa ba bai amsa ba, za a haɗu a can. Amma shi sayyidina Rasulullahi ba an aiko ga ka isar da saƙo ne kawai, wanda ya amsa ya amsa, wanda bai amsa ba za a haɗu a can. A'a, wanda ya amsa madalla, wanda bai amsa ba tun anan za mu ɗanɗana mashi kuɗin shi. Shi yasa zaka ji ana gaya mashi ya gaya mana ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. In dai kana cikin su, wannan bi din zarfiya, Allah ba zai musu azaba ba matuƙar kana cikin su ya Rasulullahi. Kar ka ɗauka wai a wancan zamanin khairul quruni ne fa, har yanzu ne, har gobe. In dai akwai Annabi a cikin zukatanmu, in dai akwai Annabi a cikin ayyukanmu, to ma kana Allahu li yu'azzibahum. Allah ba zai azabtar da mutane ba, Allah ba zai wahalar da mu ba in dai Annabi na cikin mu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ka kalli rayuwa har yau har gobe na bayin Allah, za ka samu magabatanmu, shehunanmu, Allah ya ƙara musu yarda. Za ka ga wani shehin ka san sanda yake wahala a rayuwa, a ci da ƙyar a sha da ƙyar in kana tare da shi a cikin gida, amma in ya fito za ka gan shi lafiya lau, masha Allah. Saboda albarkan wannan salatotan da kullum ana son Annabi, ana ganin girman shi, ana ta aika mai da saƙon salati. Amma wanda ba bayin Allah ba, wani tun a fuska ma za ka gane saƙon. Ga duniyan amma ba duniya. Saboda menene? Saboda babu wancan magana isun na wannan sirrin soyayya na samuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciya. Kuma shehunanmu ne zaka samu kullum ba expire. Zaka samu shehi Tun da ka taso ka san shi, ana girmama shi, ya tsufa ana girmama shi, ya manyanta ba a son rabuwa da shi, ana tare da shi. Kullum soyayyan sabunta yake yi, saboda shi ma soyayyan shi da wanda yake son sabunta yake. Tunda yana son Sayyidina Rasulullahi, son ba ƙasa sai sama, to shi ma Allah zai sa mai karbuwa da soyayya. Yanzu kawai kamar yadda maulanmu Sheikh Ahmad Makari Sa'id, mahaifin shehinmu kenan, Allah ya ƙara musu lafiya duka baki ɗaya da tsawon kwana, yana faɗa mana, yana cewa shi Batijjani yanzu ya tsaya ya zo yana faɗin karamomin Shehu Tijjani ko karamomin Shehul Islami Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ma, sai wannan ɓata maka lokaci da wahalar kai ne. Ai wanda ke rayuwa a zamanin nan, an ce kawai ya nuna karama, in ya nuna Maulana Sharif, ya nuna Shehu Ɗaya Rubutu, ya isa karama. Baka buƙatan wani karama, nuna su kawai, ga karama nan a aikace, kowa na kallo. Ka san dai wa'innan bayan Allah, inda ba a wannan layin suke ba, da yanzu har a gidansu ma an kosa su wuce. Amma da wannan shekarun har yanzu a gidansu ma wawansu ake. Na waje na wawan haɗuwa da su, na gidan ma na neman haɗuwa da su. Me yasa? Layin ne, layin ne. Amma malaman koyar da tauhidin da ke fitar da mutane daga tauhidi, ana kwana biyu sai ka ji mutum ya expire. Yana fara bugawa ya zaki kaman ganga, an kwana biyu sai ka ji ya expire, wani yaro ne ya taso dan ya fi shi iya rashin mutunci. Saboda yayi ne, wa ya iya zagi shine liman. In yayin shi ya wuce, wani yaro ya fi shi iyawa, sai a kawar da shi, sai a ce yanzu wani yaron ya shigo. To an kwana biyu shi ma sai ka ji yana cewa fa yara ba su da kunya. Da yana cewa dukawa haramun ne, shirka ne. An kwana biyu sai ka ji ya ce yaran mu fa ba su da ladabi, ba su da tarbiyya. Abin da ya hana ɗin can shine yanzu yake so a yi mashi, saboda rayuwan yau da kullum. Wa man ya'ish minkum ɗin nan. Don haka wannan annabin namu sallallahu alaihi wa sallam, muna buƙatar jaddada soyayyen mu da shi. Jaddada soyayyen nan kuma ta hanyar yawaita ambaton shi, ta hanyar yawaita yin mashi salati, ta hanyar yawaita ƙoƙarin kwaikwayon yaya rayu. Magabatanmu ba su yi da wasa ba. Ya ishe ka da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ce mana fa yake yi, in ma da za ka kwana baka samu dama ka yi wutiri ba, sallan wutiri da safe karama. Me yasa? Tunda Allah a halitta ba wanda yake so sai annabi. In ga Allah na son ka, kai ma kana son annabi. To ya yi mai umarni da wa minan laili fatahajjal bihi nafilatan laka, to kai ma masoyin masoyi masoyi. Shi duk masoyi yana son abin da masoyin shi ke so. Amma kana son mutum baka son abin da yake so, a ba son shi kake yi ba. Kawai kila kana son wani abu ne na maslaha ko wani ɓangare a tare da shi. Shi kuma sai na Rasulullahi ana son shi da dukkan shi ne. Kamar yadda alhamdulillahi mu 'yan ɗariƙa, mu kaɗai ne Allah ya mu wannan ni'ima, muna son annabi da duk cikan shi ne. Wasu mu wanda ba mu ba, za ga suna son cewa suna son annabi, amma kila suna da matsala da sahabban annabi, suna da zaɓe a cikin sahabban. Mu ba mu da zaɓi, dukkan su son su muke. Wasu suna son annabi, amma suna da zaɓi a cikin ahlul baiti, suna son wasu, ba sa son wasu, kila ma ko ba su damu da ahlul baitin duka ba. Mu ko da an ce sharifi, ko da daga Nijar ya zo, in dai sharifi ne, to mun ga kayan mai gida, girmama shi muke yi saboda jinin sallallahu alaihi wasallam. Wasu suna da awan cewa suna son annabi sallallahu alaihi wasallam, amma za ka samu suna da matsala da wani abu da yake ta'allake da annabi din sallallahu alaihi wasallam. Ba su damu ba, suna da garin da suke jin ya fi musu garin Madina ko ga ya fi musu garin Makka, amma mu fa shi da dukkan shi son shi muke yi. Wasu suna da awar su masoya annabi ne, amma in sun busa lasifika za su ce ma iyayen annabi wal iyazu billahi, su a gurin su suna mummunan makoma. Amma mu da shi Da iyayen shi da 'ya'yan shi da surukan shi da dangin shi da garinsu da komai nashi, duka son su muke yi. Ba mu da gefe, in dai abu ya jingina da shi, to muna son shi kayan da muke son shi. Shi yasa maulan mu Shehul Islami radiyallahu anhu wa ardahu, zaka ga hatta rijiya da zoben Annabi ya faɗa gaishe ta yake. Hatta rijiyar da Annabi ya ba da aljanna saboda ita gaishe ta yake. Salamun ala birai arishin wa rumati. Me yasa? Saboda suna da alaka da shi. Uhibbuka bal hatta uhibbu allazi ma'ak. Ina son ka ya Rasulullah. Shi ya ce ga duk abin da ke tare da kai ma son shi nake. Har kabilan shi muna fifita su akan kabilu Larabawa don menene? Don yaren mai gida ne. Shi yasa maulan mu Shehul Islami radiyallahu anhu za a ga har baki in zai tare su yana da yaren shi, amma Larabci yake masu saboda yaren mai gida ne. Rubuce-rubucen Shehu za a samu duk da Larabci yake yi, tare da za ka samu wasu bayan Allah suna rubutu da yarukan su, suna rubutu da harshe mabambanta, amma Shehu bai yadda ya yi rubutu da walfu ba. Don menene? Don soyayyar da Sayyidina Rasulullahi yake wa Sayyidina Rasulullahi ta rinar da shi, ya faɗa mana wa ahabbtuhu hatta araniya kuntuhu. Don haka tasarrufin duka ina yi yadda yake yi, sallallahu alaihi wasallam. Don haka yadda Allah ya mana wannan ni'imar na son Sayyidina Rasulullahi da tuttukan shi, to muna buƙatan ƙoƙarin tabbata akan wannan ɗin, kuma da tabbatar da duk wanda muke tare da shi akan wannan manhaji na soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kayan da nace duk yadda kake ƙoƙarin ka ce za ka raba Allah da Annabi, kai ne ka rabu da Allah, ka rabu da Annabi. Shi kan musulmi ya san dama Allah ne mahalicci, ya san Annabi abin halitta ne, amma dai haɗawa Allah ne yake yi. Kuma in ka ce kana so a raba, kana nufin Qur'ani ma za a cire wasu ayoyi ne ba iyaka, hadisan Annabi ma kana nufin za a soke wasu hadisai ne ba iyaka. Don haka addinin ma kana so za ka sare shi ne gabaki ɗaya. Duka muna karantawa a Qur'ani. Annabi ne fa Allah subhanahu wataala yake faɗa mashi sallallahu alaihi wasallam a cikin haƙƙin shi cewa idan kai ya Rasulullahi, ba kai ne kai ba, ni ne ne. Idan ka ce wasu suna so su kai Annabi matsayin Allah ne ko matsayin kaza ne, wannan kai ka faɗa, yarenka ne, addininka ne, aƙidanka ne. Amma mu mun san Annabi ba Allah ba ne, amma ba wani abu a jikin Annabi na Annabi, duka kayan Allah ne. Ya ishe ka dai ya jefa, Allah ya ce baka jefa ba, ni na jefa. Haka fa Allah ya gaya mashi. Ai mai mubaya'a ya ce ba da kai aka yi ba, da ni aka yi. Ya faɗa Allah ya ce ba kai ka faɗa ba, ni na faɗa. To me ya rage kuma? Me ya rage? Abinda ake ce ma hawasul hams ɗin nan, abubuwan da su ne saƙo duka yake isa: ji, gani, ɗanɗano, sansano, taɓawa. Wa'annan su ne mutum ɗin fa, da su kuma yake gane komai. To amma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi kam jin shi ba da jin shi ba ne, da jin Ubangiji. Ganin shi ba da ganin shi ba ne, da ganin Ubangiji ne. Shi yasa za ga jin shi yana da bambanci da jin kowa. Mu da kunni muke ji, amma shi da komai yake ji. Shi yasa jin shi bai takaitu da abin da ka buɗe baki ka faɗa da fatan baki ba, har abin da ka faɗa da bakin zuciya ji yake yi. Saboda ba irin ordinary ji ba ne. Abin da zuciya ke faɗa ji yake yi da kunne shi. Ganin shi ba gani ne da wannan ƙwayan ido ba, shi yasa gaba da baya duka ɗaya ne, saboda ganin da ganin Ubangiji ne. Shi yasa ba wani abu sunan shi shamaki a cikin Sayyidina Rasulullahi. Yana zaune a Madina, yana kallon Maka, yana kallon ɗaki an kulle ana gulma, gulman shi yana ganin su, kuma kunnen na jin abin da suke faɗa. Saboda idon ba irin idanuwa ba ne, kunnen ba irin kunnuwa ba ne, na daban ne. Shi yasa don a tabbatar maka ma da haka, har da ya yi Isra'i da Mi'raji ya ga abin da ido bai iya gani.
Annabi Musa ne ya ce rabbi arini anzuru ilaika, ya ce lan tarani. Wannan shi ya ɗibi wasu malamai da larabci na larabcin larabawa na duniyanci, ya ɗibe su suke cewa har a lahira ma ba za a ga Allah ba saboda wai an ce lan. Wannan lan ɗin ana magana a duniya ne, an je lahira hukunci ya canzawa yake. Kasan ma ba naɗe ta ake ba a samar da wata. Sai suka ce har a lahira ma ba za a ga Allah ba. To amma abin da yasa aka yi amfani da lan, abin da malamai Ahlus sunna suke tafiya a cikin aƙida shine ja'izi ne a ga Allah, amma bai yiwu ma wani ba, ko ba zai yiwu ma wani ba sai mai idon da ba irin idanuwa ba, shi ne sayyidina Rasulullahi. Don a tabbatar ma da bambancin a fili, shi za ga da Annabi Musa ya gani haske fa ya gani kawai tajallin haske. Me aka ce? Fa harra Musa sa'iqa, ya faɗi a sume. Amma mai gida da ya je ya gani fa, cewa aka yi fa ma za galbasaru wa ma daga idon shi ko karkata bai yi ba, saboda idon ba irin idon ɗan adam ba ne, ko karkata bai yi ba balle ya wuce iyaka. Sai ya zama ba kafin ma ka ce za ka yi tuhuma ko kai shakka, sai ya zama kai ne abin tuhuma. Sai ana gaya mana wai afa tumarunahu alama yara, ba alama ra'a ba. Sai aka yi amfani da fi'ilun mudari'un don menene? Don a tabbatar da addawam wal istimrar. Ba a ce mana wai kuna tuhumar shi don Allah ya san mutanen banza za su ce a ba su yadda ba, kafirai a lokacin za su a ai annabi bai ga Allah ya ce yanzu kuna jayayya da shi, kuna mai musu akan abin da yake gani, ba ya gani ba, a'a yake gani. Ganin ci gaba ake yi. Ko shi ne dama inna ma abitu inda rabbi, zai kwana gurin shi ne bai gan shi ba, zai kwana gurin shi tare da shi bai gan shi ba, kuma shi ne yake tare da shi ko da yaushe. Da Qur'ani ne ba Jawahirul Ma'ani ba, muna karantawa abin da fa Annabi Musa ya fita, Annabi Ibrahim ya fita, shine ne kololuwa a annabawa, ko in ka cire sayyidina Rasulullahi, Annabi Ibrahim shine kololuwa. Da ya fita zai hijira, me ya ce? Inni zahibun ila rabbi, zan tafi gurin rabbu ne. Amma mai gidan da ya fita, gaya ma 'yan garin aka yi, ka gaya musu wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi. Dama shi ya fara ma Abubakar da yake cewa ya Rasulullahi, da wani su ba zai duka ya duba ta ƙasar kawai zai gan mu. Yace ya Abubakar, ma zannuka bi ithnaini Allahu salisuhuma. Yanzu da mai gidan shi da shi yake tafiya kawai. Don haka idon ba irin idanuwan mutane ba ne. To don me za ka haɗa shi da kaunu? Ya za ka yi ka haɗa? Haka nan ɗanɗanon ba irin ɗanɗanon mutane ne ba. Don haka ne ma ko kaji ya faɗa ka ce daga al'arshi abin ya taso. Wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Don haka dukan shi sallallahu alaihi wasallam zalla na Allah ne, kayan Allah ne. Kuma an ka ce kowa ma na Allah ne, sai mu ce maka Allah ya ware shi a cikin kayan shi. Dan yana magana da ku su waɗa ne, shi nashi daban ake magana da shi. Ka kalla kafirai, kafirai mutanen banza ne suka ce fa yaya Allah yake? Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, wa ilahukum ilahun wahid. Sai kuma aka saukar da suratul Ikhlas, qul huwallahu, domin tana cikin abubuwan da a Qur'ani an saukar sau biyu. Me hikima a saukar da wa ilahukum ilahun wahid kuma a saukar da qul huwallahu? An ce wa ilahukum ilahun wahid, shikenan ya wadatar. Amma kuma sai aka sake saukar da qul huwallahu ahad Allahu samad zuwa ƙarshe. Me yake cikin saƙon in ka kalla da kyau?
Abinda ake so a gaya mana, ku jama'an duniya, wa ilahukum ilahun wahid. Amma kai mai gida, qul huwallahu ahad. Wahid a larabci yana daidai da ka ce ɗaya ne, in ka ce ɗaya za a iya cewa biyu, za a iya cewa uku. Amma in ka ce ahad, to ka buɗe ka kulle ne, ba kirgan da zai biyo baya. Don haka kai kaɗai ka san ni ahadiya, don haka kai kam kai mu'amala da ni a qul huwallahu ahad. Don haka ba ce qulu ba, a'a, kai ne mai wannan matsayi. Saura kuma wa ilahukum ilahun wahid. Don haka an ce wahid, biyu ya iya biyowa, uku ya biyo, kaza ya biyo, kaza ya biyo, amma kai kan kujeranka kai kaɗai ne ya Rasulullahi. Kaga duk yanda kake tunanin wai ka ce yaya annabi, ba za ka gane yaya yake ba. Shi yasa bayan Allah suke cewa ƙarken rashin gane shi shine gane shi. Shi yasa shi muke cewa in na ƙara matsayin shi sai in ƙara rikicewa a kan shi. Kowaye mutum in ka zama tare da shi kullum kullum ko da yaushe, to kyan shi sauka yake yi, soyayyan shi raguwa yake. Idan kuma na Allah ne, kasantuwan alaƙan da ta haɗa ku na Ubangiji ne, to sai ya zama son baya sauka amma yana hawa da sauka. Amma sai na Rasulullahi ne kaɗai ana haska maka, domin shi ba za ka so shi ba dama sai an haska maka, sai Allah ya saka maka wani haske a zuciya. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. To in ya sa ma wannan hasken a zuciya ka gane shi, to in dai kana tare da shi ba wani ranan da abin zai sauka, kullum gaba abin yake, kullum za ka gan shi a sabo. Haka wannan annabi namu da Allah ya azurta mu da shi, muna gode mashi. Dole mu kuma in muna son mu haɗu da Allah lafiya lau, to dole mu ƙoƙari mu tabbatar ma kanmu da wannan soyayyan, ko mu tabbatar ma duk wani wanda muke da ta wani hannu a kan shi, ya'ya ne, ƙanni ne, ‘yan uwa ne, kai ƙoƙarin duk yanda za ka yi ka tabbatar da su ma sun zama a wannan layin, domin a gudu tare a tsira tare. Ba mutumin da kayan da na faɗa a farko zai so shi ya tsira iyalin shi ba su tsira ba, shi ya tsira ‘yan uwan shi ba su tsira ba, zai zama rayuwar jin daɗi bai gama cika ba. Cikan jin daɗi shine ka gan ka kai da dukkan masoyanka. Don haka Allah ya ƙara mana son sayyidina Rasulullahi. Ganin zan bari a nan, ila ko da tambayoyi ko kuma shehin mu zai mana ta'aliki inda gyare-gyare a gyara mana albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai ina ƙara jaddada mana ya wajaba mu yi iyayenmu wajen tabbatar da wannan soyayya. Wallahi ko yaya aka samu rawa a cikin sonka da annabi, an samu matsala. Ko yaya aka samu su'ul adabi a alaƙanka da sayyidina Rasulullahi, abu ya lalace. Kamar yadda yanzu shi ya ja mana cewa Abubakar da Umar, mutanen da su ne namba ɗaya a cikin wannan al'umma, suka ɗaga murya, Allah ya ce zai ɓata aikinsu. To kaga wani wanda ba su ba ya zama banza ke. Tun da aka saukar da la tuqaddimu, kaga an hana yin wani abu ne fa, ka faɗa annabi bai faɗa ba, ko ka shiga gaban shi da wani hukunci ko makamantan haka. Sai da ta kai sun fahimci abin da faɗi, Abubakar sallah yake yi, annabi ya zo. Sallah fa, an fara sallah, annabi ya zo. Abubakar ya matso baya, annabi ya nuna mai ka ci gaba, ka ci gaba. Ya ki ci gaban, ya dawo. Sai da annabi ya zo shi ya zama limami. Annabi na ma Abubakar limanci, Abubakar na ma sauran jama'a limanci. Aka yi sallah da limanci biyu. Da aka gama sallah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abubakar, Allah ya kara mashi yarda, ya Abubakar, me ya hana ka ci gaba da tsayuwa, ka ci gaba da limanci bayan na ce ma ka ci gaba? Kaga yanzu inda yan iskan musulmi ne, sai ai ci gaba ya kamata Abubakar ya yi, saboda ai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi, saboda fassaran su na Kala Kato. A gurin su an saba ma annabi ne nan ya ce a ci gaba ba a ci gaba ba. A'a, ladabi ne a wannan ake gabatarwa, ba umarni ba.
Abubakar abin da ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine, bai ce ya Rasulullahi na ƙi ci gaba dan in saba maka ba, bai ce a'a ban gane abin da kake nufi ba, a cewa yayi ya Rasulullah, ma kana libni Abi Quhafa an yataqaddama bayna yaday Rasulillah. Ba zai yiwu dan Abu Quhafa ya shiga gaban manzon Allah ba. Me ka fahimta a wannan? La tuqaddim, la tuqaddimu, ya shigo da shi har irin nan saboda su gaya mana sun gane karatu. To su da suka rayu da shi kenan, wanda ganin shi kawai ya baka daman ka zama waliyin da duk duniya da lahira ba waliyi irin ka in ba annabi ne mutum ba. Kuma kana da garanti in dai kai musulmi ne, kai tozali da sayyidina Rasulullahi, ka kwantar da hankalinka, dan aljanna ne. Da kanshi ya faɗa, duba liman ra'ani wa amana bi, wa duba liman ra'a man ra'ani wa amana bi. Kuma Allah ya ce aiki zai ɓaci in an yi su'ul adabi. Wannan su'ul adabin ko koda na ɗaga murya ne. Don haka Allah ya taimake mu, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya yi mana dukkan damuwa, ya biya mana dukkan bukatu, da mu da zuriyanmu da magabatanmu duka. Allah ya haɗa mu cikin liyafan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum.